Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nancy 'yar ƙarya kashi na biyu. Littafin da marubuciya Mom Islam, wato Zainab Habib, ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Da fata Allah ya saka wannan marubuciya da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari bayan ta yi sallar asuba ta je ta gaida Hajiya. Bayan sun gaisa, Hajiya take gaya mata an jima ita da su Maira, wato yaranta, za su je shopping. Wani tsalle ta daka kana ta fara jero wa Hajiya godiya. Ɗakinta ta nufa ta shiga wanka. Bayan ta fito daga wankan ne ta zo gaban mirror ɗin ɗakin da ya zama nata ta fara tsara kwalliya, saboda ko gidan make-up sai sun shafa mata lafiya wajen kwalliya. Wani riga da wando da riga iya gwiwa, wandon kuma tsukaki. Wayo, ka ku zo ku ga Nancy, kar in ce mata Duduwa ta fasa min baki tunda yanzu ta koma Nancy. Kun san fa mu ba mummuna ba ce, kuma ko ba ta yi kwalliya ba tana da kyau, to ina gama ta yi kwalliyar. Tunda ta fito daga ɗakin ta take yanga tana wata kalar tafiya kamar mai tsoron ƙasa. Ganin 'yan matan gidan a falo suna jiran ta ya sa ta ƙarasuwa da sauri tana cewa, "I sorry sit." Wata dariya suka sa. Ɗayar mai suna Humaira ita ce babbar su ta ce, "Ba haka za ki ce ba, cewa za ki I'm sorry please sister." Godiya ta yi wa Anty Humaira kana suka ɗauki hanyar parking space. Ganin motar da za su hau suka yi an wanke ta, Duduwa cikin bagon turancinta ta buɗe baki ta ce, "That is very support." Anti Humaira da ta gaji da yi mata gyara ta ce, "Please Nancy, ki ɗan dinga daurewa kina ƙyale turancin nan, saboda a gaban classmate ɗinmu za mu je, za ki ba mu kunya." Cikin kwarewa Duduwa ta ce, "How Anti Humaira, yanzu babu gyaran kenan." Cikin takaici Anti Humaira ta ce, "Cewa za ki very surprise, ba wani very sport ba." Tsalle ta buga kana suka shige mota. Da isar su wani katafaren supermarket, kaya ne kala-kala, babu wanda babu, kuma duka wajen babu kayan talaka. Suna shiga Duduwa ta sauya taku. Su Anti Humaira kuwa ba su lura da ita ba. Tana cikin takun nata ne ta ji wani kyakkyawan saurayi ya ce, "Hi lady." Cikin firgici ta juyo tana ƙare mai kallo. Fari ne sosai kamar Balarabe, gashin kanshi kamar da Larabawa, idanuwan shi kuwa lamsassu ne, za su baƙaƙe, sai dogon hanci da ya ƙara fito masa da ainihin kyawun shi. Ganin ta tsare shi da ido ya sa shi cewa, "Are you okay?" Ƙaƙalo murmushi ta yi ganin turancin ma bai iya ba. Cikin zuciyarta ta ce, "Mugu, wai in ci wannan uban kwalliya ya ce min Ladi, ni dai gaskiya wannan ya raina ni." Shi kuwa wannan saurayin ganin bata kula shi ba, ya sa shi cewa, "Don Allah kyakkyawa ki yi magana." Wani farin ciki ta ji ya ce mata kyakkyawa, ta ce, "Barka da rana," daga nan ta shiru. Zai yi magana ya hango su Anti Humaira sun ƙaraso suna cewa, "Nancy, ki zo mu wuce." Saurayin nan ne ya ce, "Please sister, ki bari mu yi magana ko da ta minti 5 ce." Murmushi Anti Humaira ta yi kana ta ce, "Bari mu je mota. Nancy, sai kin taho." Maƙale murya Duduwa ta yi ta ce to. Bayan su Anti Humaira sun tafi, saurayin yake cewa, "Da farko dai suna na Khalil, ni haifaffen Abuja ne, ke fa?" Farta da ido kana ta ce, "Ni my name is Nancy." Can kuma sai ta shiru ta ce, "Ni mahaifaffiyar Abuja ce, kaga babbar antina can." Fada da fara'ar saye yana ganin ya sami matar aure. Musayar namba suka yi saboda Hajiya ta siya mata waya. Bayan sun yi musayar namba ya mata sallama ya wuce, tana ɗaga mai hannu. Tunda ta shiga motar, Khadija da Kausar suke hararta, ko kula su ba ta yi ba ta shige mota.
Bayan sun koma gida sun gama siyayyar, dama Santu Maira ta rako tunda ta shige ɗakinta domin rage kaya ta watsa ruwa. Tana cikin cire kayan ne ta ji wayar ta ɗauka ta yi, kana ta ƙasa da muryarta. Cikin sassanyen murya ya ce, "Beauty, gobe zan tafi Indiya saboda hutun ya ƙare, kuma jirgin safe zan bi. Please ki kula min da kanki." Kuka ta fara, ni kuwa na ce, "Duduwa, ɗazu fa kuka, amma har kin shiga kogin soyayya wai har da kuka. Wannan fa shi ne son a sani, wato yaji da ɗan masu gida." Cikin kuka ta fara magana tana cewa, "Wallahi da su Mommy, because saboda ba su ce mu dawo ba." Bai gane mai take nufi ba ya ce, "Ban gane ba." Cikin shekar kuka ta ce, "Satin mu 2 da dawowar mu ba daga Indiya." Cikin farin ciki ya ce, "Dama kuna zuwa ne?" Ita ce, Khalil ya ce, "To yaushe za ku dawo?" Jim ta yi kana ta ce, "Gaskiya sai su Mommy sun shirya." Wayo Anti Duduwa, ko kuma na ce Nancy, wato an fara zuba aikin kenan. Daga nan suka yi sallama ta mai Allah ya tsare. Washe gari suna ɗaki suna kallo, dama ba ta da wani fim da ya wuce Indian film saboda sunan garin da take so ne. Duk wani yare ko Turanci yana zama daram a bakinta. Wata safiya ce Hajiya ta tashi da matsanancin zazzaɓi, kowa na cikin gidan jikin shi ya yi sanyi, ganin ciwo ba na wasa ba ne, suka yi da ita Diza Hospital da ke Maraba. Saboda sun ruɗe shi yasa suna shiga cikin asibitin ne suka ci karo da Dr. Maryam, wato matashiyar budurwa ce wata shekarunta za ta kai 20 a duniya. Cikin azama ta yi sauri tana tambayar su, "Anti Umaira, me ya samu mara lafiyar?" Bakin Anti Umaira na karkarwa ta ce, "Dr. Maryam, wallahi ba mu san me ya sami Hajiya ba." Dafa kafaɗar ta Dr. Maryam ta yi kana ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu." Anti Umaira ce ta yi wa Dr. Maryam godiya kana suka shige emergency room da Hajiya. Suna shiga doctors guda biyu suka haɗa kanta. Wato da fitacciyar likitan nan wacce kowa ya santa da adalci, ba ta da wulaƙanci, wato Dr. Antawa, ana kiranta da Maman Usman. Tunda suka rufo a kan Hajiya ba su ɗago ba, sai aiki suke yi cikin ƙwarewa da nuna adalci. Bayan sun shafe minti 50 suna aiki abu ɗaya, ganin jikin Hajiya ya tsananta, ya sa aka kirawo Anti Umaira da saura suka shigo. Tunda suka shigo Hajiya take kallon su tana hawaye ta ce, "Idan na mutu kar ku zauna a gidan da muke ciki, dan Allah ku koma wajen uncle ɗinku." Cikin kuka Umaira ta ce, "Hajiya, to Nancy fa yaya za ta yi?" Hajiya na hawaye ta ce, "Akwai wasu kuɗi da take bi na sun kai akwai wasu Hajiya ta ce akwai wasu kuɗaɗe da take bi na sun kai wajen dubu. Zaro ido Duduwa ta yi saboda har ta fara tunanin kalar gidan da za ta siya bayan an biya ta kuɗinta. Hajiya ce ta fara wani irin tari, kana wani miyau ta haɗe wani yau, wato mai kumfa ya fara biyowa. Tana gamawa rai ya yi halinsa, kowa na asibitin sai da ya tausaya mata, bari yaran da Hajiya ta bari. Wani ihu Duduwa ta kurma tana cewa, "Na shiga uku, ba ni da gata sai Allah." Ganin kukan nata ya yi yawa ne ya sa doctor suka yi waje da ita. Anti Umaira ce da kira waya tana gaya wa 'yan uwanta rasuwar Hajiya. Hakika mutuwar ta taɓa kowa saboda cuta ce ta kama Hajiya lokaci ɗaya. Ashe ciwon ajali ne. Gaba ɗaya Hajiya yanzu ba ta da son duniya, gata da kirki. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, amin. Bayan rasuwar Hajiya da kwana 2 'yan uwan Hajiya suka ce za su tafi da su Umaira garinsu. Duduwa ba ta gama tabbatar da rasuwar Hajiya ba sai lokacin da wani dattijo, wato ɗan uwan Hajiya, ya kira ta yana cewa to yanzu kulle gidan za su yi saboda umarnin Hajiya za su bi. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka zubo mata, duk da kuɗin da take ganin kamar in ta samu za ta warke Hajiya za ta bata, amma yanzu jikinta ya yi sanyi sosai. Washe gari ta tattara kayanta tana neman gidan haya. Cikin ikon Allah ta samu wani mutumi da yake kusa da gidansu yana da shi, A can wata unguwa ta talakawa, ana kiran unguwar Riga 'yar kasuwa. Tambayar shi kuɗin hayar ta yi, ce mata yi 50,000 shekara ɗaya. Bayan sun je gidan ta gani, ta ce mai amma ya mata uzuri saboda ba a bata kuɗinta ba. Cikin nuna rashin yarda ya ce sai dai ta bari in aka biya ta sai ta koma. Gidan da mutumin ya kai ta gida ne mai kyau, ma'ana akwai siminti kuma akwai bayi a ciki, ga kicin a wajen bayi a ɗaki. Mata biyu ne a cikin gidan kuma duk za su girme ta, ɗaya tana da miji, ɗayar kuma karatu ne ya kawo ta saboda ba za ta iya zama a hostel ba. A yau ne aka yi bakwai ɗin Hajiya, an sallami Duduwa, kuɗin da Hajiya ta buƙata a bata wanda ta mata kyauta ta ce binta take. Alhamdulillah, an ya bata 350,000. Kuka Duduwa take yi sosai saboda a ganinta sun yi mata halacci wajen kuɗi. Anti Nancy ba na aron ko 2000 ce. Bayan sun sa Anti Humaira sun ƙara ba ta kaya sabbi, ɗinkuna, gyale da hijabi sosai, suka yi wa juna fatan sake haɗuwa. Daga nan Duduwa ta tattara akwatinta zuwa unguwar da ta kama haya. Bayan ta biya wannan mutum 50,000, da shigar ta gidan ta ci karo da wata dattijuwar mata da shekaru za ta kai 60 a duniya. Gaishe ta Duduwa ta yi, kana ta nemi ɗakin da ya zamto nata. Tunda ta zo birni ba ta tunanin komawa ƙauye saboda wahala za ta sha a can. Tana zaune tana tunani ta ji wayarta tana neman agaji, ma'ana tana ringing. Duba lambar ta yi, ganin Khalil ya sa ta sauke bawan numfashi. Daga can ɓangaren shi ya ce, "Kyakkyawa, ya kike, ya su Momi?" Cikin sanyin jiki ta ce lafiyar su lau. Daga nan ta fara janta ya fara janta da hira. Bata wani saki sosai ba. Ganin haka Khalil ya ce, "Ko dai baki da lafiya ne?" Sai ta ce. Daga nan ya mata fatan samun sauƙi, suka yi sallama. Washe gari ta tashi da wani matsanancin ciwon kai saboda kukan da ta sha jiya da daddare. Wani wata jaka mai kwalin Lipton har uku ya sa ta duba sauran kayan da ke ciki, siga ne da bombita da kuma biskit na shan shayi. In ba za ta manta ba, Humaira ce ta ba ta ledar. Bayan ta ɗauko su ne ta rasa inda za ta nema ta haɗa shayi. Bayan ta yi wanka da ruwan sanyi ta yi kwalliya, tana gamawa ne ta ɗauko wani lace mai ruwan ganye. Wow, ku zo ku ga kyan da Nancy ta yi. Wani takalminta mara tudu ta ɗauko, kana da yafo farin gyale ta fito, riƙe da makullin ɗakinta. Bayan ta ɗibo kuɗi masu yawa da ɗan yawa, tafiya take cikin yanga, in ka ganta za ka rantse 'yar shugaban ƙasa ce saboda iya taku irin na Duduwa. Mai daidaita ta gani yana tahowa, hannu ta sa mai ya tsaya, ce mai ta ya kai ta kasuwa. Maraba ya kai ta wani shago ta hango na kayan shafe-shafe, shi ne ya ɗauki hankalinta ta wajen. Da shigarta shagon, wasu samari da ba za su wuce shekaru 27 ba suka fara cewa, "Maraba Hajiya, mai kike so?" Cikin yanga Duduwa ta fara magana tana fari da ido. Foda ta ɗauka, mai kayan ne ya ce 1,000, ko ba ta yi ba ta fito da kuɗin ta bashi, ko musu babu. Wani saurayi da na ji suna kira da Usman ya ƙaraso gaban Duduwa, ita ko ganin haɗuwa irin ta bawan Allah ya sa ta ruɗewa. Magana ya fara mata cikin wata sassanyen murya, sai da ta lamshe ido kana ta ce, "Ina lafiya," ta yi hanyar waje. Binta ya cikin ƙwarewa wai sai kuma ya ga ta je wajen masu sayar da electric tana tayawa. Mutumin da ya ce 3,000 za ta bashi, sai wannan saurayin ya ciro kuɗin ya ba da, ba ta san yana binta ba. Godiya ta mai kana ta fara tarar motar da za ta kai ta gida. Ƙarasowa ya da sauri ya ce, "Please ki bari in kai ki gida a motata." A ta ce, kana ta ci gaba da tafiya. Sai da ya roƙe ta yana ta haɗa ta da Allah tukuna ta bari ya kai ta a mota. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.